Idan muka ɗauka zuciya kamar fili, da akwai wanda yake ɗaukan shuka, da akwai wanda baya ɗaukan shuka. Muka ɗauka wanda yake ɗaukan shuka shine zuciyar musulmi, wanda baya ɗaukan shuka kuma shine zuciyar wanda ba musulmi ba. Ita wannan ƙwayar da aka shuka ita ce musulunci. To kowane fili idan aka masa shuka yana buƙatar haske da rana da oxygen kafin ya yi tsiro. To wannan rana da haske da oxygen ɗin shine istighfari da hailala da salatin Annabi. Idan ka sa masa istighfari sai ya fara fitowa. Idan ka sa masa hailala sai ƙwayan itacen ya fara buɗewa, ya fara fitowa sosai. Idan ka sa masa salatin Annabi sai ya yabanya, ya tsiro, aikin alkhairi ya fito, zama mutum nagari sai ya fito a ciki. Kamar yadda muka sani, filayen ma da akwai wanda duka yake ɗaukan duka itace yana tsirowa a wajen, da akwai wanda kuma itace kaza ne kawai suke fitowa a wajen. To idan ka ɗauka manyan bayin Allah shine filin da yake ɗaukan duka shukoki, wanda kuma ba su kai su matakin ba shine yake ɗauka ɗan kaɗan, da akwai wasu kuma ko ka yi shukan ma sai dai ganyayyaki da ƙayoyi kawai su fito. To ba abin mamaki ba ne har yanzu a samu wanda a cikin musulmi har yanzu suna zaton cewa maulidi haramun ne, ba abu ba ne aiki mai kyau da sauran ayyuka na.